Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku.
Mai girma Hajiya Juwaira Abubakar, tsohuwar kwamishina ta Pension Fund shekara ta 2011 zuwa 2015 ƙarƙashin mulkin Distinguished Senator Engineer Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mune miki sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah. Za mu so mu ji takaitaccen tarihinki a siyasance kamar yadda sanarwa ta gabata.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim min hanzihi wa nafthihi wa nafsi. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda yake da mulkin sammai da ƙasai da kuma kanmu, dukkan kudura daga Allah yake. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ni na daɗe ina siyasa, na SDP, da ni aka yi Abiola, da ni aka ciyo 75% na ƙura daga Bauchi muka ƙwace a NRC da SDP. Sannan kuma lokacin ina zaune a Jos, na riƙe mukamai da yawa na siyasa. Ni ce nake taimaka mata Abiola Kudirat, duk inda za ta ni ce nake taimaka mata wajen abincinta, duk ni nake yi.
Wato marigayi Hajiya Kudirat Abiola.
Kudirat Abiola.
Na.
Lokacin da suka je convention Jos, ina aure a Jos, aka haɗa ni da su, sai kuma Allah ya mun ɗaukaka a wajen su.
Alhamdulillah.
Saboda haka muna nan muna nan dai, na dawo gida kuma na ci gaba da siyasa a hankali hankali. Farkon tenuwa na Kwankwaso ban shiga cikinsu ba sosai don na riga na saba da siyasa a sama. A hankali a hankali dai, yau da gobe har na shiga cikinsu. Saboda irin ƙwazon shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 1999, yadda yake taimaka ma mata, yadda ya nuna shi cikakken ɗan siyasa ne, duk abin da aka ce mai inda a siyasa ne, Kwankwaso yana ganin cewa lallai sai ya taka rawa kowa ya gani. Irin ƙoƙarin da ya yi a wannan lokacin har ya zama gwamna a Kano, ya zo kuma Allah subhanahu wataala ya zo ya karɓi kujera a hannunsa, ya kuma haƙura, ya bi ya yi wanda ya ci ya mishi mubaya, kowa ya jinjina masa. Wanda ina ganin shi wannan abin da Allah ya sa ya daɗa ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka shi, ya masa minista, ya gama ya zo ya tafi, aka bashi mukamai dai a sama. Sannan kuma ya dawo ya sake koma ya maimaita kujerarsa ta jihar Kano, wanda malamin makarantarsu da ya ba da tarihin Kwankwaso, irin kishinsa na son ci gaban a siyasance, ba wanda bai yi kuka ba a ranar da ke ba da bayanin Kwankwaso tun yana primary school. So ni shi yasa ni da ma na daina siyasa, amma saboda ƙwazonsa a siyasa na son ya ga an ci gaba, an kafa ƙasa, ƙasar ta Kano ta kafu, ƙasa ta kafu, shi yasa nake mu'amala da shi. Don kuma nake girmama shi saboda yadda ya ɗauki siyasa, yana so a kawo canji a Najeriya da Kano da ƙasa gabaki ɗaya. So Kwankwaso ba zan iya ce da me zan misalta shi ba, saboda akwai manya da suka gabata irin su Malam Aminu Kano, sai mu ce yana koyi da su ne da shauransu. Indai a harkar siyasa ce, Kwankwaso ya yi fice kuma ba zai saurara ba, kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Haka.
Ga shi yanzu ana ta gwagwarmaya da shi.
Masha Allah. Hajiya Juwaira Abubakar, tsohuwar kwamishiniya a mulkin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a shekara ta 2011 zuwa 2015. Uwa ce ga wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network, kuma ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network za ta so ki mata bayani ga masu sauraron mu da kallon mu a gida kan shin wane ne Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance, musamman akan harkar ilimi a jihar Kano, da kuma irin hangen da kike mishi idan Allah ya bashi kujerar mulkin ƙasar nan a kakar zaɓe mai zuwa ta shekara 2023.
Alhamdulillah, mai girma shugabanmu, yayanmu, babanmu, wanda ke son ya ga ci gaban 'yan talakawa a ƙasa da Kano da ƙasa gabaki ɗaya, ya yi fice a wajen ilimi.
Wanda kowa ya ga abin da ya faru farkon mulkinsa da ya 1999 akan makaranta, da ya kakkafa abubuwa na makarantu, ya establishment abubuwa na makaranta na ma yara ƙanana, uniform, littattafai da shauransu. Duk wannan shi ya fara wannan abu. Aka zo mulkinsa na biyu nan, abin ya daɗa bunƙasa, ya taimaka ma ilimi a jihar Kano, ko in ce da ƙasa gaba ɗaya, saboda yaran da ya kai suka yi karatu ba Kano kawai suke ma ba, wasu ma suna wata ƙasar suna aiki. Ya yi abubuwa da ya gina makarantu, ya ɗaukaka matasa da mata, an kai su karatu ƙasashen waje, wanda aka kai a cikin gida Najeriya, wanda aka koya masu sana'o'i sana'a, wanda aka ɗauka matasa a siyasance, a ilmance, masu shaye-shaye aka buɗe musu wajen da za a dinga ana janyo hankalinsu a raba su da wannan abubuwan, wanda duk a aikin ilimi ne Kwankwaso ya yi shi. Saboda ci gaban jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya, wanda ko a kwanan nan ma baya gwamna baya gwamna ya kai yara karanta, har sun je ma sun dawo. Duk son ci gaban ilimi dai ilimi ne a wajen Kwankwaso. Yana so ya ga 'ya'yan mutane sun yi karatu, kuma ba zuwa yake ce ai sai wani da wani ba. Idan ya ga sunan ɗan wani ma da ya sani, zai ce a cire shi. Ni nan a nan unguwar akwai yaron da suka zo ya ce yana son lokacin da za a tafi tura pilot ɗin nan. Na ce ka je ka yi apply mana, in kana da abin da ake nema za su ɗauke, kuma aka ɗauke shi, kuma ya je ya dawo. Nan maƙotanmu nan akwai wani yaro a nan gidan, gashi nan ɗan mako Yasir, ya yi karatu. Ubansa ma baya so ya gama ya yi harkar Kwankwaso, amma yana respecting Kwankwaso saboda ya san abin da Kwankwaso ya masa.
Alhamdulillah.
Ana ganin mutuncin Kwankwaso. Wallahi na taɓa zuwa unguwa, mota ta ta kafe, na tafi neman wanda zai zo ya cire motar. Kafin da sun tara an ci an ɗauke motar, haɗuwa suka ɗauke ta cak suka ajiye ta a gefe guda. Ga dama tifa ta maƙale a wajen, su ma suna neman yadda za su yi. Sai na ce kai, sai ce ai wannan hoton da muka gani mota, saboda taimakon ilimi da Kwankwaso ya mana. Wallahi matasa ne suka ɗaga mota, 206 ce.
Alhamdulillah.
Masha Allah, na ce mun gode ma Allah. So Kwankwaso ya abubuwa, ga makarantu na har yanzu ko da an ce a cire wannan jan kwanan, har gobe akwai makarantun da suke da wannan. Akwai unguwa da na je shekaran, na ce to wannan me yasa ba cire ba? Sai Sidi ya ce ai akwai inda ba su isa su shiga ba. Saboda haka nan Kwankwaso sai dai godiya. Muna fatan Ubangijin Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi mulkin Najeriya, ya taimaki yara, ya taimaki Najeriya, ya kawo sanity da zaman lafiya a ƙasarmu, saboda ana buƙatar mutane jajirtattu a wajen ilimi, ba da ilimi, zaman lafiya da shauransu. In dai Kwankwaso ne, alhamdulillah, muna fata, muna mishi fata na alkhairi, Ubangijin Allah ya zama gatansa.
Amin Hajiya.
Kuma zama gatar Najeriya da jihar Kano gabaki ɗaya.
Amin, amin. Hajiya, muna kan maganar ilimi a jihar Kano kafin mu faɗaɗa wannan tattaunawa ta musamman da ke a ta kai ga tarayyar Najeriya baki ɗaya. Kasancewar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mulkin jihar Kano har kusan karo biyu, amma a mabambantan lokuta, ya yi hoɓɓasa ganin ciyar da Kano da ilimi na zamani, musamman inda a dawowarsa karo na biyu ya ƙirƙiri jami'a mai zaman kanta ta jihar Kano, wadda aka fi sani da University of Science and Technology da take garin Wudil, wanda daga baya aka samu ƙarin wata a nan cikin birnin Kano mai suna Northwest University a nan Kano. Kasancewar cunkoson ɗalibai a wayannan jami'o'i da muke da su, kafin zuwansu da akwai cunkoson jami'a da muke da ita ƙwaya ɗaya a nan Kano da kuma ƙananan wato makarantu na gaba da sakandare da suke nan jihar Kano, misali irin su FCE da suke nan Kano da kuma ita kanta Jami'ar Bayero, dukansu dai mallakin gwamnatin tarayya ne. Akwai cunkoso. Ganin haka ne Allah ya bashi fikirar ƙirƙirar wayannan jami'o'i guda biyu. Wani haske za ki ƙara wa al'umma ta wannan kafa ta Kwankwasiyya Awareness Network akan ilimin jihar Kano da ya ɗora shi akan wannan gwadabe?
Ai kafin ma a zo nan, Ka manta cewa ya shi ya ƙirƙiro Wudil?
Na.
Jami'a ta Wudil.
Na yi magana a kanta.
Ka magana kanta ko?
Na.
To ai ba ƙaramin ci gaba aka samu a jihar Kano ba. Ba ƙaramin ci gaba aka samu a jihar Kano akan wannan universities ɗin da ya ƙirƙiro guda biyu ba, wanda ya ɗaga darajarsa ba a na ma jihar Kano ba, a duniya gaba ki ɗaya. Dan akwai wani abokin wana yana America, lokacin yana gwamna second tenure ɗinsa ɗin nan. Ya ce ma wana shi abubuwan nan da Kwankwaso yake yana son a rinka turo mishi abin nan ɗin clips ɗin abubuwan Kwankwaso time to time a rinka sa shi a da national networking hakan nan.
Clips, abubuwan da Na.
Na zo na gaya ma ɗan gwani, ya ce za a bayar da, har aka sauka ma ba a ba da ba. Wannan abin ne ba shi sha'awa. In ya murni. Wannan abin ne ba shi sha'awa. Na zo na gaya ma Kwankwaso, ce ga abin da ake wa ake da suna Dr. Dangwani, ya ce in Allah da zafi, Allah kuma bai bada ikon an yi ba ma har aka sauka. Wannan ya ce wannan makarantar da ya ƙirƙiro da wannan abubuwan da yake yi na karatu na mata, yana taimaka mata, yana aurar da mata, ya ce shi abin yana ba shi sha'awa. Ya ce yana ba shi sha'awa, yana son ya ga yayi wannan abin duniya su dinga gani. Ko da a lokacin ana duk abin da yake duniya ce take gani. Duk ran da zai programs duniya gaba ɗaya za ta gani. National abu ne gaba ɗaya ake. So wannan universities da ya sa Kwankwaso ya ƙirƙiro ya kawo ci gaba a jihar Kano, wanda daga wasu wurare wannan university an ce akwai ɗalibai sun fi 10,000, Northwest University ɗin. Ni kaina akwai ƴar ƙanwata da ta zo daga Abuja, su tana wajen ɗaya na wurin ƙaninta. So ba ƙaramin ci gaba aka samu ba, wanda ya janyo in ka lura a lokacin yara ma shaye-shayen nan babu shi, ba daman yin shi, saboda mai kowa an sa shi a matsayinsa. Wanda zai tafi makaranta ya yi, wanda je secondary ne duk ya taimaka, secondary ne ya ci gaba, university an ci gaba, iyaye sun samu sauƙi. Wudil ɗin nan ka san daga baya an zo ba a biya.
Haka ne.
Ko ni akwai yarinya ta da ta kusa gama da aka abin nan ɗin, ta ɗan samu riban wannan na shekara ɗaya har ta gama. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne a wajen talaka. Akwai wasu ƙarshen yara da ya ɗiba za su yi tafiya su yi karatu, na ga wata mata, na ce ke kuma me kaki mai gida? Ta ce ai da ƴarta ce. Wallahi azim, wallahi azim, mutanen nan in ka ga inda suke koyo surprise. To wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya iya masa, ya iya ma ƙasar gaba ki ɗaya.
To Allahumma amin. Hajja, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan addu'o'i na fatan alkhairi ga jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma a wannan gabar za mu tattauna ne a matsayinki na uwa ga wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness Network, inda za ki ba ta ƙwarin gwiwa da kuma shawarwari ganin ta ciyar da ayyukanta gaba don faɗaɗa ayyukan, wato wayar da kan al'umma kan shin wane ne Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Alhamdulillah, ina ganin ƙungiyoyi tun yana kan mulki har ya sauka, ba dai kafa ce ba na yabe ku da kuna zaune. Gaskiya akwai wata ƙungiya da aka yi lokacin da muka shiga APC, ta ɗan taka rawa kaɗan, amma gaskiya ba kamar yadda kuka ɗau ba. Tunda ba gwamnati yanzu, ba gwamnati, ba wani ne ke baku ko kwabo, da kuɗin ku kuke yi. Kuma kowa ya san mai gidanmu baya ba mu mutane kuɗi, baya ba da kuɗi. Shi ra'ayi ce kawai yana so ya fito a yi ra'ayi. To ku kun fito kuna ra'ayi. Gaskiya ina girmama ku. In na gan ku a taro ina girmama ku, saboda wannan jihadi da kuke ba kuna jihadi ne na ci gaban matasa da jihar Kano da ma Najeriya gaba ki ɗaya. Ina fatan za ku zama duk Najeriya, wannan ƙungiyar ta zama cewa duk Najeriya ta yaɗu a Najeriya gaba ki ɗaya. Ina muku fata na alkhairi. Ubangijin Allah iya muku, ya zama gatan ku, ya ba mu lafiya, ya nuna mana 2023 ubanmu ya zama shugaban ƙasa, kuma Kano mun ƙwace Kano da izinin Allah. Abba ya ci zaɓe, an yi an gama.
Allah ya amsa Hajiya.
Ikon Allah.
Allah ya amsa Hajiya.
Amin.
A gaban dan da muke kai akwai raɗe-raɗi da suke yawo a lungu da saƙo na ƙasar nan, babu gabas babu yamma babu kudu babu arewa. Ana Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mafita a kakar zaɓe mai zuwa ta shekara ta 2023. Shin wani haske za ki ƙara wa al'umma na ƙasar nan baki ɗaya Yanda ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta ji daɗin watsawa don a fahimci shin wane ne Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To, shi dai mulki Allah ke bada shi. Kuma mu ga zatonmu muna ganin in Allah da shi ne zai zama mana mafita a Najeriya gabaki ɗaya.
Allah ya sa.
Mulki daga Allah yake. Duk yadda Allah ya shirya almasa haka zai zo. Mu dai muna masa zato na alkhairi. Muna ganin cewa lallai ko in Allah ya sa ya zama ɗin, to za a samu mafita da ikon Allah. Muna zato kan wannan.
To Allah ya sa. Hajiya, za mu garzaya zauren siyasa. Kasancewa ki 'yar siyasa tun daga sama, kuma yanzu kin dawo ta jihar Kano, kuma kina yin siyasar nan ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Shin me za ki ce wa al'umma ta jihar Kano da ƙasa baki ɗaya akan shi Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To, tun farko dai na faɗa, na faɗi kowa ya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Allah ne ya yi shi, ya bashi basira, ya bashi tunani. Ba wanda bai ba tunani, amma kowa da irin tunanin da Allah ke bashi. To ya yi shi, shi ya san me yasa ya yi shi haka. Saboda haka ina ganin ba ma sai na faɗa ba, kowa ya sani wane ne Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Sai dai mutum ya ƙi gaskiya, kowa ya san waye shi. Yadda kowa zai faɗi ra'ayinsa kaza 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 kaza, Allah shi ne mafi sanin komai, don shi yake sane da abin da yake cikin zuciya. Amma dai a zahiri mu muna ganin yadda yake nuna haka ɗin ma a cikin zuciyarsa shi ne mafita ga Najeriya in Allah ya bashi.
A zauren ku ɗaya da kuke tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a zauren siyasa, wace tafiya kika gani ta burge ki tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
Duk wani abu da yake yi ba zan ce bai burge ni ba, amma ba abin da ya fi burge ni irin tenure ɗinsa ta biyun nan, abubuwan da ya yi gaskiya alhamdulillah. Ana cikin wannan gwamnatin aka samu Boko Haram, bai hana shi aiki ba. Ana burge ni akan inda an samu wani sha-sha-sha da ba aikin da aka yi akan wannan. To wannan al'amuran suna burge ni, wanda Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana ɗaya daga ciki, wanda shi ne commissioner for works.
Wato kwamishinan ayyuka kenan.
Eh, kwamishinan ayyuka, wanda kuma duk ayyukan na ƙarƙashin sa yake, amma duk abin da aka yi na Boko Haram bai hana Kwankwaso aiki ba. Gaskiya ina girmama shi.
Shekara ta 2011 zuwa 2015 kenan. Na'am.
Ina jinjina masa akan ya taƙawa, ya sa Allah a cikin zuciyarsa. Bai isa ya hana abun ba, kuma ba su isa su hana shi abin da zai ba.
Ga jajircewa.
Ya jajirce.
Na'am.
An ci gaba.
Alhamdulillah.
Saboda haka wannan gaskiya yana burge ni, wannan abin da ya yi. Wannan tenure ɗinsa na biyu gaskiya ya daɗa sa na daɗa ƙaunarsa a cikin al'amuran siyasa.
Masha Allah, masha Allah. Wannan hira ta musamman ana tattauna ta ne a tare da Hajiya Juwairiya Abubakar, tsohuwar kwamishinar Pension Board ta jihar Kano shekara ta 2011 zuwa 2015. Hajiya, a madadin jagoran wannan tafiya kuma shine chairman na ƙasa baki ɗaya ta Kwankwasiyya Awareness Network, wato Comrade Awal Muhammad, da takwarorinsa na jiha da na ƙasa baki ɗaya, tare da abokin aiki na Lawan Habu, sunana Bashir Anwar Fage, muke miki sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiyya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.